To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ma ya tsallaka ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta wato Alhamis, wanda ya yi daidai da wato 9 ga watan 5 shekara ta 2024, muna tare da Garkuwan Kurma, ɗan dambe daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Garkuwan Kurma zai fafata dambe tsakaninsa da Sa'aike ranar Ladi, dambe na naira 100,000. Wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya. Garkuwan Kurma, barkanka da shigowa wannan zaure namu na Mu Tattauna.
Barka ka dai.
To Garkuwan Kurma, ka san kana da dambe ranar Ladi tsakaninka da Sa'aike.
Sosai.
Sa'aike wato shagon Nuran Dogon Sani ko?
Haka yake.
Kuma dambe ne na naira 100,000. Kun taɓa dambe da Sa'aike?
Ba mu taɓa ba gaskiya.
Ba ku taɓa ba?
Ba mu taɓa dambe ba.
Amma sai dai na ji ka karɓi speaker ka ce wai tsoron tsinin nan kake yi.
A ina kai ni tsoron tsini?
Allah, tsoron tsinin Eh, ba haka ba haka da speaker ka faɗa ba ranar nan.
Ban ji tsoron tsini yar mage ba nika ji tsoron tsini. Ba wannan magana ai mu a tsakanin mu.
Ba ka jin tsoron tsini?
Ina kai wane da ni nan ko ya ma ninka wannan wanda ya fi wannan.
Tsinin?
Ba zan yi tsoron tsini ba ni.
To
Ani tsini ba ta dama hankali.
To ga damben ka za ka yi da shi ranar Ladi, kuma dambe ne na naira, ka ce baka taɓa dambe da, ka san kalar damben Sa'aike kuwa?
Ai ta dambe ba ta da wani kala.
Ba ta da kala?
Eh, shi hannu bai da wani kala, da ya zo ya zo ne kawai.
A'a, ai ka san akwai wanda ka san damben sa, akwai wanda kuma baka taɓa dambe da shi, baka san kalar damben sa ba.
Haka yake kuma in Allah ya kaddara baka taɓa dambe da mutum ba.
To kai ne kake jin tsoron sa ko kuma shi yake jin tsoron ka tunda baka taɓa dambe da, ai kuna haɗuwa da shi a garurruka daban-daban.
Eh, ba wanda ke tsoron wani a cikin mu ko ba gaskiya ba.
Eh?
Kai dai yanayi ɗaya ne ya zo da ba mu taɓa yin damben ba. Ko ba gaskiya.
Kai dai ko dai kai kake jin tsoron sa.
A'a, ba maganar tsoro gaskiya.
Ni fa Mani ya gaya min tsoron Sha'aike kake. Shi yasa sai dai ka bashi ta dambe da Sha'aike.
Ba wannan magana. A ba wannan magana. Ai shi ai shi lokaci.
Ba ka tare masa yaƙi. Yace wai ran da aka buge shi ma, ran da Sha'aike ya buge shi, ko kara ka zo ka yi masa, haka ya gaya min.
Eh.
Yace ko kara ka zo ka masa, ka ƙara kama Manu, ka ƙara kama Sha'aike da yamma, ban kama shi ba.
Gaskiya ne.
Eh, ya ce tsoron sa kake ji.
A ba maganar tsoro wallahi.
Ba tsoron Manu kake ba, tsoron Sha'aike kake ba.
Ba na tsoron shi.
To ga dambe ta haɗa ku, damben naira 100,000 ranar Lahadi.
Haka yake.
Me za ka ce masoyanka?
Abin da zan ce masoya na kawai su taya mu da addu'a saboda wannan damben da za a fafata tsakanin da Sha'aiki babu wanda muka ba mu taɓa dambe da shi ba dai a ko ina. Muna haɗuwa wuri wuri amma dai ba mu taɓa dambe ba sai wannan karon. To abin da nake so da masoya na, eh akwai, amma ga karon ga za a kece ta.
Akwai ƴar kunya akwai ƴar kunya tsakaninka da shi kenan. Akwai ƴar kunya.
Eh, ciyama ya waɗe ta.
To amma ai wai kunyan ma an ce wata kunyan ma tsoro ce wai.
Ai ba ai wata kunya ba ta tsoro ba ce, wata kunya kuma kunya ce ko ba gaskiya ba.
Eh. To wai me ya kawo ma kunyar ku tsakaninka da Sha'aike?
Ni dai kawai eh abin da ya kawo mana kunya tsakaninmu da shi.
Kai kana Gurmaɗa shi na kudu ina arewa. Eh.
Saboda gaskiya lokacin da na zo nan suna dambe ma da autan na Aisha, kuma autan na Aisha kawuna ne ma, ka sani misali dai kawuna ne ma, suna dambe wa junansu dai.
Eh, eh.
To har ya kasance dai na zo dai ina dambe cikin abokansu duka aka haɗa mu. Ni dai bai nuna yana kama ni ba, ni ya nuna bai nuna yana yi ba, ni ma na nuna ba na yi ko ba gaskiya ba.
Eh.
Ba tsoro ba ne. Shi dai ya nuna bai ya nuna ba zai yi ba, ni ma na nuna ba zai yi ba. Sannan wani lokaci kuma Baba Labaran ya sake haɗa mu kuma. Ya zo ya haɗa mu ban yi ba, shi ma ya ce ba zai yi ba. To kaga abin da ya sa har yanzu ba mu yi dambe da shi ba.
To kuma ka ce ba tsoro ba ne.
A ba tsoro ba ne.
To shi ma zai zo filin nan za mu ji tsoro ne ko ba tsoro ba ne.
A babu tsoro a cikin wannan lamarin ko ba gaskiya ba.
To yanzu ka ce yanzu wannan karan bambar ya wargaje wannan.
Eh, wannan yanzu ka ciyaman ya kece wannan ɗan alaƙan da tsakanin mu.
Yanzu mutunci ya ƙare.
Ta ƙare. A har yanzu akwai mutunci ai.
Ko ka Eh, to ko an yi damben ma za a Eh, a kowa ya san haka, kowa ya sani faɗa.
Ai dambe ba faɗa ba ne. Wasa ne.
A ƙanin faɗa ne.
Ya mu a zuciyar ba mu ɗauke shi faɗa ba.
Eh, amma ƙanin faɗa ne.
Eh.
Inda za a fasa ma baki ai ƙanin faɗa ne.
Har yaƙi ma wallahi sada yaƙi ma ciki.
To ka gani yanzu misali wani alƙawari za ka yi wa Gurmaɗa, a turmi na nawa za ka kawo shi aiki?
Alƙawarin da zan ma Gurmaɗa. In Allah ya so ya yarda turmin farko ko na biyu wani mu zai faɗi.
Eh.
In na buge su yi murna, in kuma ya buge ni su yi haƙuri.
Eh.
Eh, abin da zan gaya musu kenan.
Amma akwai wata majiya, wani waiwai da na ji.
Ta.
An ce ranar da aka haɗa damben nan da Ɓamɓarewa ya karɓi speaker ya yi magana.
Eh.
An ce an ji ka koma gefe kana kiran Alhaji ya kashe Ankari. Kana ce Alhaji ya kashe Ankari. Ka gaya Ɓamɓarewa da Allah wai ya raba damben nan. Yaron nan fa shegen yaro ne.
Kai.
Gaske ne ka kira ya kashe Ankari?
Gaskiya ba wannan magana.
Eh?
Ba wannan magana.
Baka kira shi ba?
Ban kira shi ba. Gaskiya.
To ya aka ga haka na ji an ce wai kana ta kiran waya baka son dambe da yaron.
Ai tunda yaƙi ya ci ƴan mage yanzu yaƙi na cin kowa.
Allah.
Insha Allahu.
Ka ci ƴar mage?
Insha Allahu.
A ina ka ci ƴar mage?
A Katsina na ci shi. A nan ma mun ya sha kashi.
To amma ƴar mage a wata tattaunawa da ni da ƴar mage.
Ta.
Ƴar mage ya ce kai tsayawa ne ba ka yi.
A to shi kuwa. Shi ku fa.
Ya ce duk sanda ya ɗebo ta sai ya tsince ka, sai ya ganka a wani waje daban.
Shi ɗin fa.
Eh.
Ai shi a karan kanshi shi yar magen ya san cewa
Kuma ya ƴar mage ya ce shi yake kai ma dambe, ba kai kake kai dambe ba.
To ya kai waɗi.
A'a, to ya ce ga wannan.
Eh to wanda bai kai nan yana buge mutum. A shi yar mage shi karan kansa ya san cewa tsalle tsalle ne ke taimakon su a hannun mutane daban-daban.
Eh. Eh.
Sai ya san in ba tsalle tsalle ba, ba zai taɓa ta hannu Alasan ba.
Eh.
In ƙarfi ne ya san cewa Alasan na iya ba shi lamuni ya dake shi kuma ya buge shi, ya san da wannan.
Eh.
Sannan in hannu ne kuma ya san ba zai fita hannun Ramadan ba.
Mm.
Ka gane? To ka san cewa yayi tsalle tsalle ne kawai ke fitar da shi, saboda in ka biyo shi zai zungure ka, saboda shi wanda yake bi ba tsaye yake ba.
Mm. Eh.
Kai kuma da ake bi ka ga, amma duk lokacin da ka san zaka zo zaka tursashe ne ka zo, kuma in ka zo zaka samu.
Eh. Eh.
Kaga shine dambe mai gudu ya bambanta da wanda baya gudu. Shi wanda ya baya gudu shi abin da yake so shi a daita ta kare yanzu yanzu wani zai faɗi.
To amma Garkuwan Kurma, kuna jin daɗin damben mai gudu?
Ah.
Wanda yake gudu kuna jin daɗin dambe da shi?
Ni kan gaskiya ni dai ana wudan nan dai ko mutum yana gudu wallahi wani sa'a ina buge shi, ko kana gudu baka ta hannuna. Ni dai a kalan dambe na ban ce wani ba. Ni mutum ko yana gudu ni wallahi hankali na bai tashi da damben shi.
Garkuwan Kurma, an ce kai wai ba ka san dambe da hagu. Haka ne?
Wasu ai agu su kai 100 ma ni in na shigo cikin su ba na jin tsoro ko mutum dai wallahi.
Allah. Ka iya damben hagu kenan.
Ina dai koyon ta.
Amma wasu cewa suka wai kai tsoron kamar autan na Aisha kake tsoron damben hagu kake.
Kai ina ba na jin tsoron hagu ai ni kwata kwata ina hagu ba ta tayar min da hankali wallahi.
Ba ka jin tsoron hagu? To Sha'ake badami ne kai badami. Ko Sha'ake ba hagu ne.
Haka yake. Dama ne.
Duka dama ne kai ma badami.
Ban ga ba hagu a wata mamma ya shiga riga ba kwana 2 ba.
Ba hagu ma ba ki lafiya.
Kai wallahi kwala ya gani.
Ba shi da lafiya ne. Kun taɓa dambe da shi?
A kai ya sani ai. Shi fa ya yi min kisa biyu fa yau da gobe.
Eh. Eh. A nan gidan? Eh.
Eh, a nan gida ya yau da gobe.
To.
Amma shi karan kansa ya san cewa eh tabbas ya buge ni ne, amma wallahi ba yana son damben ba.
Eh.
Ya san tabbas cewa eh ala ina na buge shi ranar Lahadi na ɗauke shi.
Yanzu ba ka taɓa buge shi ba kenan. Eh.
Sannan wannan zuwan da muka yi na mai duka ɗaya a ciki bai yadda an ka dawo damben ba.
Eh. A to ai ka san ita dambe ƙila ko hannunsa ne ya tashi ko wani abu da ya kama da haka.
A ina cikin ne cikin ne da daka na gani.
Ciki kada ka. To wasu kuma gurma ɗin kan dukan ciki an ce ku mugaye ne.
Kai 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 ai dukan ciki daɗi ne da shi.
Allah.
Allah ya daga ma. Ka ɗan ba da lamuni wata rana da ciki ka gaji.
Yanzu idan kuna dukan ciki yanzu gobe da wannan goben ma. In duk kuka lakasa wa ƴan damben hanjin ciki.
Eh to ka gane shi dukan ciki wani kalan sabon dambe ne, kowa aka bugi cikin shi sai dai jure, in zaka jure ka jure amma zaka ji zafi.
Mm. Eh.
Ko ba gaskiya ba. Dukan ciki dage ne, kowa sai da dukan ciki yake da haƙarƙari da ciki.
Wai ƴan damben abin da suka ce ku mugaye ne, ku gurma da mugaye ne.
Kuma
Eh, da ka samu nan gama gaya maka sun ce ku mugaye ne. Wai damben da kuke na dukan cikin nan kuna so ne mutum gobe kai da dambe kuma ya sun ce wasu abokan sana'an ku.
ta A ba haka ba ne.
To.
Mu da irin kalan salon dambe namu na Gurmaɗa.
Eh. Eh.
Idan baka duka haƙarƙari ba a nan ba, a gida ma za a kama ma faɗa ne.
Okay.
Kai ba Gurmaɗa ba ne.
Okay, sai in kana dukan ciki.
Ehen, kana in ka kama hagu ka daki ciki ko ka daki kan zuciyar shi.
Mm. Eh, in ka kama dama fa. In ka kama dama fa.
In ka kama dama ka bugi haƙarƙarin shi sosai ka bugi sama.
Eh.
Nan da ake gane cewa eh tabbas lallai kai Gurmaɗa ne.
To.
Amma in dai kana neman sama zalla za a ce gaskiya ka taso ɗaya ne ka yi haye daga sama, ba Gurmaɗa ba ne kai zallan ka.
Yanzu kenan shi Sha'ake cikin zaka nema kenan.
Ba dama ba ne, ba hagu ba ne ai shi.
Ina zaka nema?
Sai dai mu nemi haƙarƙarin juna.
Haka to ai shi ma iya dukan haka.
Na san da wannan.
Shi ma ka san ba ƙyalle ba ne dukan haka.
Eh sosai ya iya.
To Garkuwan Kurma, abu na kusa da na ƙarshe.
Ta.
Wannan dambe ka ce za a yi ta ƙare a turmi na biyu ko kai ko shi.
Insha Allahu.
Amma ni na so ka ce min kai ne ko kuma ka ce shi ɗin ne.
In Allah ya yarda. Kai.
Ba a ba da sani da Allah, amma akwai confidence, wato akwai ƙwarin gwiwa ka ji cewa kana da akwai misali yanzu kamar za ka faɗa da wannan yara.
Eh.
Kaga in dai ba ƙaddara Allah ba, in dai ba ka je duka ka faɗi ba, ka san in ka tashi za ka yi masa duka ai.
Kai gaskiya ne.
To kamar haka ne.
Haka yake.
Ka san akwai ƙwarin gwiwa ai.
Mm.
Ko?
Haka yake.
To na so ka bani ƙwarin gwiwa cewa lallai za ka buge shi a ko kuma zai buge ka.
Ƙwarin gwiwar da zan baka.
In ka buge shi, in ka ce za ka buge shi na san cewa kana jin ka fi ƙarfinsa.
Haka yake.
Idan kuma ka ce zai buge ka, na san cewa ka tsorata tun yanzu.
Haka yake.
Dan da mutum jiya ma ni na ga da damban dai kana ta ɗan wani waige-waige ba ka son ma ka kai wajen shi ka yi wajen shi aiken.
Kai kai kai.
Eh.
Ƴan jarida, ƴan jarida. To a gaskiya ni wani competition da ba zan baka wani competition na ƙwarin gwiwa ba saboda ni ba garkuwar Cindo ba ne.
Eh, ba haka ba ne?
A kaf ƴan dambe garkuwar Cindo ɗaya ke wannan.
Okay. Yake alfahari.
Yawwa shi ne yake alfahari kuma yana gadara da wannan. Saboda eh garkuwar Cindo ya taso da zafin shi ga hannu abu biyu ya haɗa.
Eh.
Akwai dai hannu ko in ce kusan uku.
Mm.
Ga dai hannu gare shi na saurin kisa in ya buge ka baka canyewa. Ga cin duka sannan ga shi da gas. To ka gani kuma duk bana da wannan.
Baka da gas. Ai mutane sun ce rashin ba kwa training.
Ina da gas. Ko?
Eh, shi yake samun rashin gas.
To.
Inda kuna fitowa kuna ɗan training, ɗan ɗaga ƙarfe ne, ɗan gudu ne, Dan zagayen fili ne.
Gaskiya ne.
Da wai damben ma wani ya ce wai in kuka kwatanta kanku da ɗan kokowar Nijar, za ga ɗan kokowar Nijar ya yi shekaru da yawa bai mutu ba.
Gaskiya ne wannan.
Ba mutuwa irin ta aka yi shi kabari ba, a'a, mutuwa ta wasa ɗin.
Haka yake dai. Ta wasa.
Ka gane? Ku ko tashin ɗan dambe ƙarƙarinsa shekara 2, 3 ne, 4.
Kai, nasu ba guda ne da namu ba.
Ya gama tashi.
Nasu ɗauka ɗaya ka tunkuɗe ka shi kenan an gama. Namu ba kanka ne ake duka fa.
A to tun kuɗewa ne?
Duka ake fa yau da gobe ha.
Ya ne, me yasa baka je ka shiga ba?
A ka kokowa wasan wannan aikin mata ne wannan, ba na maza ba ne. Kokowa ai mata ne wannan, mu mata muka aje su.
Ɗauka shi ana tunkuɗewa. Ni fa na ga ɗan kokowa da aka ɗaga shi sama.
Eh.
Da aka ɗaga shi sama kaucewa aka yi.
Aka buge shi da Kai, wannan duk mata ne wannan.
Za ka haɗa da wanda
Ka taka in taka, ka sa hannu ka da kai inda ke ka yanzu jini wace nan da aka gane maza. Amma wannan ai mata ne, ana lalaba gawan kai kuna murƙushe murƙushe a mata. Kai, wannan aikin mata ne. Aikin mata ne wannan, mu mata muka aje su.
Zan gaya a ka ce fa.
Kai kai kai. Ai wannan mai ƙarfi, kai ina.
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, dambe ne da fafata ranar Ladi tsakanin Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma wato Sha'ike Shagon Nuran Dogon Sani daga ɓangaren wato Jamus. Dambe na ₦100,000. Sai dambe tsakanin Manu Shagon Garkuwan Cindo daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Autan Kudawa shi ma daga ɓangaren Kudu. Dambe na uku kuwa za a fafata ne tsakanin wato Ilele Shagon Garkuwan Mai Caji daga ɓangaren Kudu da Dogo Mai Takwasara Dogon Ginga daga ɓangaren Gurmaɗa, shi ma dambe ne ₦100,000. Dambe na ƙarshe wanda za mu rufe muku da shi a wannan Ladi shi ne damben Alhassan daga ɓangaren Jamus, damben ₦200,000 tsakaninsa da wato Bahagon Zayyanu, shi ma ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Don haka masu kallo, za mu ce muku kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya baku a wannan Ladi. Garkuwan Kurma, me za ka ce mana da shi?
Abin da zan rumar shi, abin da zan ce, sapota da Allah su garzayo a zuwa wannan gidan na Idris Ɓamɓarewa, saboda wannan lahadin gaskiya za a fafata dambe da yawa, kuma dambe mai armashi wanda zai ba da citta sosai gaskiya. Nagode, nagode.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.